A Quba kilomita 6 daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, an yi hanya ƙwaya ɗaya yanzu ana ce mata Darbus Sunna. Ƙwaya ɗaya ba kwana haccan tun daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka hauta to za ka tafi, amma za ka yi tafiyar kilomita 6 ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa Quba wani zubin a abin hawa, wani zubin a ƙafa. Ya ce wanda duk ya tashi daga gidansa ya je masallacin Quba ya nafila raka'a biyu, za a ba shi ladan hajji cikakke da umra, ko kuma ladan umra cikakkiya. Quba ɗin nan. Saboda haka in an je Madina, Allah ya azurta mu zuwa Madina, to a tambayi Darbus Sunna a je. Zuwan da muka yi na bara waccan da muka je muka bi hanyar, na ce da abokan tafiya to mu tafi a ƙafa. Eh, mu mu dan mu jarraba. Ai amma dai mun tafi. Eh, kilomita 6 mun tafi. Yayi daga wato rawul ɗin Baban Gwari kenan, ko zai kai da zai kai yafi da Wanau. Ina ga ai daga rawul ɗin Baban Gwari zuwa Dawanau ai zai kilomita 6 ko zai kai 6, to zai yi kamar daga nan zuwa Dawanau. Eh, to amma kuma an yi hanya ce ƙwaya ɗaya mai kyau wadda zaka taka a ƙafa, sannan kuma sun ɗan yi irin 'yan baburan nan da ake ɗan ɗaukan mutum biyu haka a cikinsu ana tafiya. Yawwa, ana rage wanda ba za su da abin nan za su hau su tafi. To da muka je Quba ɗin ne muka je Bi'irul Khatam, rijiyar da zoben Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Ka san kana fitowa daga Quba tana nan, amma sun rufe ta sun sa tayal haka, sun yi alama na tarihi yadda in an zo za a nuna cewa gurin ne. To kuma haka da masallacin za ka je ka tadda Bi'ir Garasin, ita tana nan. Da ruwanta aka yi wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanka da yawa fati, shi kuma ya ce a ɗebo ruwan, kuma ruwan yana nan har yanzu. Kuma ya taɓa yin alwala ya rage ruwan ya zuba a ciki, ko ya kurkura ne ya zuba a ciki, ya ce ruwanta na aljanna ne, daga an yi mata wannan ɗin wayar ɗin aljanna ita Bi'ir Garas. To ita tana nan, ruwan kuma yana nan. Manzo Allah ya ce kuma ruwanta ya fi kowanne daɗi. To ana sha, mun sha sha sosai kuwa. Eh, Bi'ir Garasa sosai kuwa. Muka je ga ma inda manzo Allah in ya je gurin rijiyar ga inda yake nafila yake sallah, sun sa da duma a cikin gurin, yana nan, rijiyar tana nan yadda take. Eh, wannan shi Muhammad bin Salman shi ya buɗe da sanda wahabiyancin yake da ƙarfi kafin yanzu su sassauta, da sun rufe saboda kamar suna ganin wani bauta za a je a yi rijiya ko wani abu. To yanzu da ya zo duk ya sassauta, aka bubbuɗe guraren tarihi, aka sa allo ga ta ga hadisin da Annabi ya faɗa, ga tarihin da gashi gashi gashi. Tana nan Bi'ir Garasin, ita ma duk a Quba ɗin take, tana gefen Quba. Idan Allah ba mutum dama ya je tunawa da waɗannan gurare na tarihi, yana kaga in ka sha ruwanta ka sha ruwan aljanna tun a duniya. Eh, Allah ya azurta mu da sha albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ahala Quba, mutanen Quba kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi hijira nan ya fara sauka Quba. Saboda ai sai ka tadda Quba kafin ka je Madina. Saboda haka a nan ya fara sauka, a nan ya fara yin masallaci. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. To masallacin Quba kenan. Inda manzo Allah yake faka taguwarsa in ya je, yanzu kuma yana cikin masallacin, amma kuma an yi wata alama ta shati, su dai ba za su gaya ma ba. Amma in kana bin littattafan tarihi na Madina, yawwa irin su wannan menene bi akhbarul Madina, to za ka ga suna faɗa. To su za su yi alama sai su yi shiru, wanda ya sani sai ya gaya ma. To alamar da take masallacin an yi wani, in ka shiga sahu dab da sahun gaba, to nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faka taguwarsa idan ya zo a abin hawa. Alaisa. To yanzu da aka faɗaɗa masallacin yana ciki, kamar yadda ka san masallacin Madina, duk wani abu da ka sani na tarihi ba a goge wa masallacin Annabi. Duk wani abu da ka sani kawai an yi mai wata alama wadda su in sun zo za su san nan kaza ne. Eh, saboda haka akwai adan duk waɗannan fulolin, akwai adon gwal da aka yi na wasu bishiyu da gwal aka yi ado, aka yi fenti da gwal, aka yi zanen bishiyu. To nan shine iya tsahon masallacin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka yi wannan alamun, to iya tsahonsa kenan, bai wuce haka ba.
Sannan akwai inda suka yi alama na iya girman shi ma masallacin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, to duk abin da yake wajen nan tausi'a ne. Sannan akwai wata taga da sai ka rasa meye dalilin wannan tagar. An yi masallacin nan, an yi waye, ga wata taga kuma an bar ta a buɗe, tana kallon raudar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana kallon shabbaki. Meye hikimar barin ta a buɗe? To ɗakin da na aka mai da Nana Hafsatu ne lokacin da za a yi tausi'ar masallaci. Ina ga lokacin sai na Umar za a ƙara buɗe masallaci, aka nemi ta ba da ɗakin ta. Shine ta ce ita ba za ta bayar ba. To sai na Abdullahi dan Umar ya ce mata tunda dai so take ta zama tana kusa da gurin, tana gano shabbaki rauda, to ga ɗakinsa ya bata, tunda ga taga nan za ta dinga kallo rauda, to shikenan ta danan. Sai ta ce to sai an mata alƙawari, lokacin sai na Usman ne, sai an mata alƙawari ba za a rufe tagar ba. Sai aka ce ba za a rufe ba, an batta har ba za a rufe ba. To shine duk wanda ya zo kuma yake barinta har yau ɗin nan ba a rufe ta ba. Tana nan, sai dai kaga ƴar kyamara an sa tana yin aiki a gurin, amma dai tagar tana buɗe. Eh, to kuma alimul Madina ana bi za a ga duk suna kakkawa. To ita Quba nan manzo Allah ya fara sauka da hijira kafin.